'Yar tsala na ɗaya daga cikin abincin ƙasar Hausa wadda kuma da gero ake yin ta. Shin ko kun san amfanin gero a jikin ɗan adam? Ku biyo mu.
Danna subscribe da ƙararrawa domin sanar da kai sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Mun gode.
Gero, wanda a Turance ake kira da millet, nau'in abinci ne daga cikin tsarin abincin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya hore wa ƙasar Hausa. Abinci ne mai tarin albarka da ke tattare da hikimomi na daban fiye da na sauran abinci. Wasu na ɗaukar gero tamkar abincin talaka ko abincin ƙauye, wanda hakan ya sa wani sai ya shafe fiye da shekara bai ci gero ba. Da dama muna tunanin ai shinkafa ta fi dukkan sauran abinci muhimmanci, wataƙila ganin launin nata da kuma ɗanɗanon da ke gare ta. Sai dai kuma launin abinci ko ɗanɗanonsa ba shi yake fayyace muhimman sinadaransa ko amfaninsa a jiki ba. A lokuta da dama za ka ci abinci sai ka ji ba shi da ɗanɗano, amma kuma yana amfanar da jiki saboda nutrients ɗin da yake ƙunshe da shi. Haka kuma za ka iya cin abinci amma sai ya kasance ɗanɗanon ne kawai a tare da shi, ba shi da wani nutritional values a tare da shi. Duk da yake gero na ɗaya daga cikin abinci nau'in carbohydrate, amma yana da wata fa'ida ta daban da ta sha bamban da ta sauran abinci. Ga kaɗan daga cikinsu. Ana abinci da gero, misali tuwon gero, ana yin fura da gero, ana yin kunu ko koko da gero, ana masa da gero, ana yin gumba da gero, ana yin dambu da gero. Kusan gero ne kaɗai ake iya sarrafawa a haka saɓanin sauran dangin abinci. A baya kusan kashi 70 na maganin gargajiya ana sha da kunu ko fura da gero, wanda idan aka sha to zai fi ƙarfin aiki da kuma warkarwa ga abin da ake buƙata. Allahu a'lam. Ita kuma kimiyya ta yi nata huɓɓasan wajen zaƙulo muhimmancin gero da kuma maganin cututtukan da yake yi. Gero na ƙunshe da sinadaran calcium, copper, iron, magnesium, manganese, selenium, potassium, phosphorus da vitamins kamar su niacin, riboflavin, pantothenic, folate, folic acid, vitamin B6, vitamin C da kuma vitamin E. Gero na samar da ƙarfin ƙassan jiki da na haƙora. Gero na rage tumbi da ƙiba ga jiki, wato weight loss. Gero na daidaita sinadaran cholesterol waɗanda yawansu a jiki kan haifar da cututtuka wa zuciya da wasu matsaloli na daban. Gero na kare afkuwar tarin asma da kuma ciwon daji, wato kansa, saboda yana ɗauke da wasu sinadarai masu suna pantothenic acid da quercetin da ke kare jiki daga kamuwa da kansa. Gero na wanke wasu sinadaran da ke gurɓata jiki na toxins, sabili da sinadarin da yake ɗauke da shi mai suna quercetin da ke taimakon ƙoda da hanta wajen yin aiki a yanda ya dace, kuma yana wanke su daga wasu cututtuka. Gero, musamman idan aka yi fura, na taimakawa jiki don samun nutsuwa da hutu da kuma isasshen bacci. Don haka masu fama da hawan jini sai su nemi fura mai ɗan sanyi da ba ta da illa sai su dinga sha, za su ga fa'idar hakan. Gero na kare jiki daga anemia a dalili da samuwar sinadaran folate da iron da folic acid da kuma copper, waɗanda dukansu sukan taimaka wa jiki don samun wadataccen jini. Gero na huce kumburin ciki, musamman ga mai fama da yawan kaɓewar ciki ko yawan tusa, sai ya dinga shan fura ya rage cin abinci. Gero na gyara jiki ya mai da jiki mai ƙoshin lafiya. Gero ya kasance abinci na farko da ake baiwa ƙananan yara, musamman a sanda suke girma ko sanda aka yaye su, inda ake ba su kamar kunu ko koko ko fura ba tare da wata matsala ta faru ba. Wannan na samar musu da ƙarfin ƙassan jiki da haƙora da kuma kiyayewa da lafiyar jiki ba tare da gudawa ba. Hassan Ibrahim Sultan daga tashar Rimi Online TV.